Ko shin me yasa ake yawan magana akan hotunan Maryam Yahaya wanda take sanyawa Instagram akan na Rahama Sadau? Jaruman mata guda biyu sun zama fitacce ne cikin ƙaramin lokaci a masana'antar Kannywood, kuma kamfanin shirya fina-finai na FKD ne ta rene su. Sai dai Rahama Sadau ta fi Maryam Yahaya zama fitacce a masana'antar, inda za a iya cewa Rahama Sadau ta fi kowa zama fitacce a cikin jarumai mata a masana'antar Kannywood. Bayan da Maryam Yahaya ta buɗe shagon sayar da kayayyakin mata, salon ɗaukar hotonta ya canja, inda take ɗauka hoto ba ɗankwali, kuma kayan da take sanyawa idan za ta ɗauka hoto yana nuna gaɓoɓin jikinta. Hakanan ma Rahama Sadau kusan salon ɗaukar hotonsu ɗaya ne, amma abin dubawa a nan shine ba a yawan magana akan hotunan Rahama Sadau, ko shin me yasa? Sadau dai ta yi ƙaurin suna a lokacin da ta fito a waƙar fitaccen mawaƙin hip hop na Hausa Classiq, inda ya janyo cece-kuce har ma dakatar da Rahama Sadau na wani lokaci a masana'antar, saboda abin da ta yi cikin waƙar ya saɓa al'adun Hausa. Wannan ya ƙara ma Rahama Sadau ɗaukaka a duniya. Yanzu dai ba wani jarumi ko kuma jaruma wadda ta kai ta followers a Instagram. Maryam Yahaya dai tana shan ƙorafi akan hotunan da take sanyawa a shafinta na Instagram, inda wasu masoyanta suna yaba mata, wasu kuma suna Allah wadai da halin da ta samu kanta. Ku danna subscribe domin samun labarin abubuwan da yake faru a masana'antar Kannywood.